Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke akan matsalolin ƙwaƙwalwa, a bidiyon da ya gabata mun yi magana akan intellectual and developmental disorders, ko in ce mun fara magana akan intellectual and developmental disorders, inda muka tattauna akan Down syndrome. So bayan Down syndrome, a ƙarƙashin waɗannan cututtukan akwai kuma cututtukan da ake kira da suna autism spectrum disorders. Autism spectrum disorders waɗansu cututtuka ne a baya da suke a rarrabe, sai aka dunƙule su aka raɗa musu wannan sunan. Daga cikin cututtukan da suke a warware ɗin akwai autism ɗin kansa, akwai Asperger's syndrome, akwai childhood disintegration disorder da kuma pervasive disorder unspecified form, sai kuma Fragile X, wani lokacin ana sa ta a ciki. So waɗannan cututtukan cututtuka ne waɗanda suke da alaƙa da yanayin development na ƙwaƙwalwa. Wato idan aka haifi yaro, bayan an haife shi ƙwaƙwalwarsa tana ci gaba da girma ne har zuwa wani lokaci. To yanayin masu wannan larurar, ƙwaƙwalwar tasu ce ba ta yin girman da aka saba gani a sauran ƙwaƙwalwa. Development na a yanayin function ɗinta, ba wai iya girman nata kawai ba, yanayin function ɗinta. A autism spectrum disorder, abin da yake faruwa da yara ya fi taɓa abubuwa guda uku nasu. Na farko, communication skills ɗinsu, wato yadda suke yin magana da yadda suke amfani da yare wurin sadarwa. Sai kuma social interaction, wato yanayin mu'amalarsu da mutane, da suke iya shiga cikin mutane su yi mu'amala da su. Kowane yaro yadda aka saba su a waɗannan ana samun matsala. Sai abu na ƙarshe kuma suna samun matsala wato a yanayin ɗabi'a, suna da wata fixated ɗabi'a wacce ba ita aka saba gani ga yara ba. Wato shi wannan ciwon yana farawa ne tun daga yarinta, wani lokacin tun daga sanda aka haifi yaro. Wanda yake da ƙwarewa akan abin zai iya ganin alamomi, amma mafi yawan iyaye ba sa iya gane komai. Suna ganin yaro ya taso lafiya lau, ba sa fahimtar cewa yana da matsala sai lokacin da ya kai shekara 2. Kamar yadda na faɗa a baya, wasu yaran akan iya gane kafin lokacin, musamman idan iyaye masu lura ne sosai, suna iya ganin waɗansu canje-canje, musamman in ba haihuwar fari ba ne. Ta saba ganin yaranta suna yin wasu abubuwa wanda suke nuna cewa sun fara girma, sun fara fahimtar abubuwa, amma shi wannan yaron sai ya zamanto wasu abubuwan shi baya iya yin sa kamar ragowar sauran yara. Amma mafi yawan iyaye ba sa fahimta sai shekara 2. Abinda kuma suke fara gani ga yaro suke gane cewa yana da problem shine yare. Wato an saba yaro tun daga lokacin da ya kai waɗansu watanni zai fara ɗan yin magana, zai fara da su baba, su mama, su ruwa da 'yan sauran ƙananan kalmomi dai. Sannan lokacin da yaro ya kai shekara 2 ana sa rai a ga ya iya magana. Su waɗannan yaran sai yaro ya kai shekarun da ya kamata ya fara magana, amma a ga kwata-kwata baya magana. So ta nan ake fara fahimtar cewa yaro yana da matsala. Wani lokacin sai ga aka kira sunansa ma baya iya amsa sunansa. Wato yaro tun yana 'yan watanni, a ƙa'ida da an kira sunansa za a ga ya juyo, alaman ya san sunansa. So waɗannan sai su kai wasu shekaru, shekara 1 ko shekara 2 ko ma sama da haka, amma aka kira sunansa sai ka ɗauka ma kaman ko matsalan kunne gare shi, kwata-kwata ba wata alama da yake nuna cewa ya san sunansa ne. Abu na gaba da ake ƙara gani shine a ga yaro baya son a ɗauke shi. Da an yi ƙoƙarin za a ɗauke shi sai ya fara kuka, shi ya fi son a bashi shi kaɗai, kamar ya fi son ya rayu a shi shi kaɗai. Sai abu na gaba da ake ƙara gani shine yaro baya son haɗa idanu da mutane. Da an yi ƙoƙarin haɗa idanu da shi sai ga ya ɗauke kansa. Sannan abu na gaba, wani yaron ba wai maganan ce ma kwata-kwata baya yi ba. Lokacin da ya taso 'yan watanni kaɗan yana yin magana kamar kowane yaro. To a daidai lokacin da ya kai shekara 2 kuma sai a kwata-kwata abin ma da da ya iya faɗa yanzu baya iya faɗansa, wato yana losing language skills. Sai kuma abu na gaba shine yanayin maganarsa, zai iya riƙa yin magana ba yadda aka saba gani yana yi a baya ba, wato abnormal speech. Da ya iya magana daidai, sai kuma yanzu a kwata-kwata skills ɗin ma na maganar nashi duk ya canza. Abubuwan da da ya iya faɗan su daidai yanzu baya iya faɗan su daidai. Sannan abu na gaba shine baya iya fahimtar simple instruction. Je ka ɗauko abu kaza, sai ta eh, me kace? Simple instruction kwata-kwata baya fahimtar me aka faɗa. Sai lack of emotion, shine yaro ya zamanto ba shi da emotion. Emotion shine yanayin farin ciki ko baƙin ciki. Abin da aka saba gani idan an yi wa yaro farin ciki, shi mai autism baya yi. Sai abu na gaba, a rashin facial expression, kamar yadda na faɗa. Okay, shine abin da na faɗa yanzu, facial expression. Yaro ya zamanto abin farin ciki baya sa shi farin ciki a fuskarsa, haka kuma abin baƙin ciki ma baya a gane ya nuna baƙin ciki. So bayan waɗannan alamomi akwai kuma alamomi waɗanda ake gani a yanayin ɗabi'ar yaro, kamar repetitive movement. Wasu irin wani sai ya zamanto yana da wata irin ɗabi'a ta yawan ɗaga hannu ko yawan yin miƙa, ko kuma da an zo kusa da shi ga ya wani miƙar da hannayensa, wanda ake kira da suna spinning, wato hand flapping kai, hand flapping. Sannan akwai abin da ake cewa spinning, kamar ya dinga yi shi shi kaɗai, kamar yana yin hajijiya, kawai ya juyi ya juyi sai ya zauna. So wannan ma yana cikin alamomin da ake gane cewar yaro yana da autism. Abin da nake nufi a nan shine ba wai sai yaro ya haɗa dukkanin waɗannan alamomin da muka lissafo a baya sannan ya da autism ba. Idan yana da waɗansu daga cikinsu, to yana alamta cewar watakila yana da problem. Sai kuma odd movement, ya zamanto yana yin wasu kalan Movement wanda ba a saba ganin yara suna yi ba, ko kaga yana tafiya a shingiɗe, ko yana tafiya kamar zai faɗi gefe guda. Sannan yawan maimaita abin da wani yayi shi ma yana cikin alamun autism. Kamar da ya ga wani yana tafiya, musamman wanda kamar gurgu a ce ya zo gidan, kawai sai a ga yana kwaikwayon sa, shi ma yana irin tafiyan guragu. So shi ma yana cikin alamomin autism. So cardinal symptom dai rashin yin maganan can yana cikin abubuwan da suke tada hankali sosai. Sai kuma suna da sensitivity to sound da light da sauransu, ma'ana ya ƙara kaɗan sai ta tayar masa da hankali, ko haske, ko kuma a taɓa shi, da an taɓa sai a ga ya zabura. Wayannan alamomi ne da suke nuna cewa yaro yana da problem. Sai kuma rashin jin zafi. Wani yaron kwata-kwata sai ga sai a dake shi ma kwata-kwata alaman ya ji zafi baya nunawa, ko wani abu ya soke shi za ga kamar ba a soke shi ba. So yana daga cikin alamomin autism. Sai kuma yawan maimaita wani abu ƙwaya ɗaya, ya zamanto wasansa kala ɗaya ne kullum. Abin da suka fi yawan yi shine kamar in akwai takalma da ake ajiyewa a ƙofar ɗaki, sai ya ɗauki takalman duk ya jejjera su, ko ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, ko kuma ya sa su a gefe. Da ya gama jera su ɗin sai a ga yana ta murna, yana ta farin ciki, sai kuma ya zo ya rushe su. So suna yawan maimaita irin wayannan abubuwan. Wayannan alamomin suna daga cikin alamomin autism. Sai dai kamar da na faɗa, cututtuka ne da yawa aka dunkule su aka kira su da autism spectrum disorder. Waɗansu daga cikin waɗannan cututtukan sukan iya tafiya da kansu, amma waɗansu idan ya zama autism ɗin sosai, so dole sai an nemi magani, kuma kusan managing ɗin mara lafiya ake yi, tunda larurori ne wanda suke samuwa tun daga lokacin da aka haife shi. Idan aka ɗora shi akan magunguna da sauran physiotherapy, ana ɗora mutum akan physiotherapy idan akwai matsalolin tafiya, sannan da sauran therapies kala-kala da ake amfani da su a kai mutum ko to normal ko near normal. Menene yake janyo ita wannan larura ta autism? Kamar yadda muka ta faɗa a baya, larurar ƙwaƙwalwa kusan a kowace da mun fara magana zaka ji magana ta farko muna faɗan genetics. Wannan haka yake, a kusan kowace cuta za ga cewa tana da alaƙa da gado a matsalolin ƙwaƙwalwa. Ba wai gado kai tsaye a ce lallai lallai in iyaye suna da shi sai ɗa yayi ba, a'a, amma dai abin da aka saba gani shine irin waɗannan cututtukan suna yawa a family. Wanda yake da autism akwai kyakkyawan zaton idan uwansa ya taɓa yi ko ƙaninsa ya taɓa yi ko iyaye sun taɓa yi ko suna da shi, ko kuma a ce uwa tana da ɗa guda ɗaya wanda yake da autism, to akwai yiwuwar ta kuma haifan wani yaron mai autism. Sannan a yaran da aka haife su kafin lokacin haihuwarsu yayi, abin da ake kira da preterm, abin da aka saba an san cewa ciki sai yayi wata 9 ko kuma a wata 9 da 'yan kwanaki ma kaɗan sannan ake haifan yaro. To irin waɗanda aka haifa tun wata 6 ko ƙasa ma da wata 6 suna da kyakkyawan zaton idan sun taso su samu wannan larura ta autism. Sannan yaran da iyaye waɗanda shekarunsu suka tsufa, misali macen da ta kai shekara 50 ko sama da haka idan ta haifi ɗa, to a cikin irin waɗannan yaran ana yawan samun yaran da suke da autism. Wannan shine a taƙaice akan laruran autism. Idan an ga irin waɗannan alamomi akwai buƙatar a kai mutum asibiti domin a bincika a gani. Akwai yaran da suke da delay development wanda ba matsala ba ne ba. Kowane yaro is unique in his own way. Wani yaron yana riga wani yaron koyon tafiya, wani yaron yana riga wani yaron koyon zama, wani yaron yana riga wani yaron koyon magana, wanda a wani lokacin ba matsala ba ne ba. Amma idan aka ga da yawa daga cikin wannan symptoms ɗin da muka bayyana, akwai buƙatar a kai mara lafiya yaro asibiti domin a duba shi a tabbatar da cewa me yake damun shi, domin a nemi maganin abun akan lokaci ba tare da an makara ba. Wassalamu alaikum.